Wasu zafafan haɗi na san za ku ji daɗin su. Kayanmu ne na marmari, wato na gida dambun furo, wanda sukan taimaka wa lafiyar jiki da kuma wato ƙarawa mutane lafiya da dama kuzari. Sai dai wannan haɗi na ɗanɗano da yake ƙarawa zankaɗo sha'awa, inda za a iya cewa gaba ɗaya haɗi ne da zai shafi ango da amarya, ma'ana dukkan ku za ku ji daɗin wannan haɗi. To a yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi ita kwakwa da kuma madara da kuma wato karas. Wannan abubuwa guda uku kacal ake buƙata. Sai abu wanda za a iya cewa ya kasance na ukun su shine tafarnuwa. Za a sa tafarnuwa a ciki. Idan kuma akwai waɗanda tafarnuwar take taɓa su, to za su ji ma'ana tana kamar tayar musu da zuciya. To duk da haka bai ɓaci ba, haɗin yana da dangogi ko kuma a ce nau'i kala uku. Don haka za ka juya akalar wannan haɗi ne, maimakon waccan tafarnuwar sai ka canza ta ya zuwa citta. To za ka yi wannan haɗin, ka samu kwakwa ɗaya, a fasa kwakwar, a tsiyaye ruwanta, sai a yayyanka wannan kwakwar ƙanana, sai a ɗauko shi wannan karas ko dama guda biyu ko uku a yanyanka shi shi ma ƙanana. Sai a ɗauki wannan garin cittar cokali ɗaya, sai a zuba, sai a markaɗe su a cikin blender. In kun gama markaɗe su a ciki, abin da za ku yi, tacewa za ku yi. In kun tace shi, za ku iya samun madarar ku ko ta ruwa ko ta gari, kofi ɗaya, sai a zuba, sai a haɗa su, a cakuɗe su. Insha Allahu wannan haɗi idan har ka yi shi sau uku a sati ɗaya, to za ku sha mamaki dangane da yadda haɗin yake kuɗo sha'awa da ni'ima ta fuskokin ƙarawa mata, maza, mutane zunkuɗo sha'awa. Mutane da dama wasu gabansu ne ke bushewa a daidai gaɓar da ya kamata kuma a ce suna jin wannan sha'awa, sai kuma wannan matsala ta zo ta dame su, su ji ba sa iya komai. Wannan yana haddasa matsaloli da dama. Don haka abin da za ku yi kenan, in kun markaɗa wannan abubuwa gaba ɗayansu, sai a tace wannan abubuwan citta da kuma shi wancan carrot ɗin. In kuma za ka iya cinyewa duka, za ka iya cinyewa, ba matsala ba ne. Sannan idan kuma kana so ne ka ji daɗin shan sa, kuma a cikinsa za ka iya ƙara mai zuma ko da cokali biyu ne. Wannan haɗin yana da matuƙar amfani da kuma ɓuɓɓugo da sha'awa yanzu yanzu. Don haka kar ku yi mamaki, wato idan kun yi wannan haɗin yanda za ku ji, sai dai in kun gwada za ku ji yanda wannan haɗin yake. A cikin wannan sirri, wato wanda ya kasance ya shafi dukkan maza da mata ne, duk kowa zai iya amfani da shi, ba kamar wancan haɗi da muka kawo muka ce muku a iya magidanta ne za su yi amfani da shi, ba maza kawai. Wannan kawai ya shafi kowa da kowa, don haka za ku iya samun shi matuƙar dai kuna da iyali, ba laifi ba ne. Duka duka a nan za mu dakata, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo domin zaƙulo muku wasu zafafan sabubbuka da ake haɗawa a ƙasashen Larabawa da kuma China.